To fa wata sabuwa, shin me yasa Joe Biden ya yi ma Bube irin wanga zagi? Ku saurara ku jiya.
Kai Buba ar tu ai garga sai niga ananiyu na ran ma baka sani ba, na rantsi da Allah na dawo da rake kamar agaici. Dan Allah da Annabi ku dubi mutum Allah, ku dubi kun baki, ku dubi daudan baki da dauda.
Sannan shi kuma da Bube me yasa ya yi ma Joe Biden irin wanga zagi? La ilaha illallah. Shin me yake faruwa? Ku saurara ku jiya shi ma.
Har yanzu bura ubanka bata tashi, bura ta ubanka bata tashi, kana sai da magani, shege dan asara. Ni zan zo ya mai in ci uwarka wallahi. Kai wallahi tallahi ga da ka kai ma wannan yare suka ci suna kira na. Kai ta yawo da mace kan ana cin ta bisa titi, ka zo ka arme ta, muka yi addu'a Allah ba ku zama lafiya, tunda ko karo kana arme ba haramun ba ne ba. Wai kai zaka zo ka samu baki magana kana zagi mutane ana cin zarmalulu. Yanzu da kace zarmalulu, bura ubanka ce kake kira kowa kake kira? Kai dai ka sauke kanya mai yoshi ka kawo kanya mai ni.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa da ku a daidai wannan lokaci. A yau muna 16 ga watan September shekara ta 2025. A kwanan nan na muka ga wata sabuwar baraka ta barke a saman TikTok tsakanin 'yan Nijar guda biyu, tsakanin Bube da kuma Joe Biden ba wani shege. Kowa na ikirarin cewa yana da hujjar da yake abin da shike. Na farko, kamar yadda muke gani a cikin wannan satin, Joe Biden ya fito ya yi bidiyo inda yake magana akan Bube, yake magana cewa Bube ya daina zage-zagen da yake yi a TikTok saboda akwai ƙananun yara waɗanda muke da su 'yan Nijar waɗanda suna kallon wannan abun, kuma wannan abun yana ɓata tarbiyya, yana koya ma yara zage-zage.
To Bube Kwatano ba daga sama ka haɗo ba, kuma ba aihuwa kanka kai ba. Dole sai mun gaya maka gaskiya, dole sai mun yi. To kwantan inda kake yi bai yi ba, baka san yara ƙanana na kallon ka ba, baka san ƙananan yara na TikTok yanzu ba. Haka yi to kana zage, ka daɗe kana zage zage, ka bari in an girma a san an girma, ko ba gaskiya ba? Ya kamata a an satan mu.
Buba ya fito shi ma a saman social media inda yake kare nashi muradi, inda yake magana cewa dole ne ya zama dole ya zage-zage a TikTok saboda karan bana shine maganin zoman bana. Akwai mutane masu fitowa su zagi Nijar, su zagi shugaban ƙasar Nijar ko su zagi al'ummar Nijar. Idan babu ire-iren su Bube waɗanda suke maida musu martani, yaya na za a yi?
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Ga masu cewa zagi bai da kyau, zagi bai da kyau mana. Me an wani zagi? Kenan sai mu bari kuna zagi shugaban muke zagi, masu zagi shugaban ƙasar mu su ne muke zagi. Kenan sai mu bar kuna zagi shugaban ƙasar mu ko kuna ja mu ƙasar mu shiri. To bari ba ku labari, wallahi mu san zagi bai da kyau, amma duk wani zagi le père de la nation Abdurrahman Tchiani, in ka zagi general, na riƙe da Allah, in uban ka hibba no sore sai na ci uban ka ka tsama mu wate bura. Kuna ɗauka maka wani jahilai ba zagi bai da kyau, sai mu tsaya mu yi kura zai kuna zagi shugaban ƙasar mu ko. Wa'annan masu baka kuɗi su ce maka na ce zagi bai da kyau, mauvais jour gashin kan nan naka a gindin gatan wasu. Duk uban da ya zagi shugaban ƙasar mu, kuma na rantsi da Allah da ka gode mu Allah, ka gode mu Lord Mega. In ba na so in je mai in ci gatan uwarka ba, shege ne in je in ci uwarka in gwada ma ni.
Amma sai dai wani hanzari ba gudu ba, mutane da dama sun tofa albarkacin bakin su game da wannan al'amari da ke faruwa. Bangaren mabiya Joe Biden, wasu na ganin cewa abin da Joe Biden ya fito ya faɗa, ya faɗi gaskiya wacce ya kamata a ce da yawan mutane su fito su gaya ma Bube, saboda ko da a ce kana kare shugaban ƙasa ko kana kare ƙasa, bai kamata ka fito kana maganganu na zage-zage ba har da girma ya kama ka. Wasu na ganin cewa a'a, abin da Bube ya faɗa da kuma abin da yake shine daidai, saboda mun sha ganin cewa akwai mutane waɗanda suke fitowa su zagi Nijar, su zagi al'ummar Nijar, su zagi shugaban ƙasarmu na Nijar, babu wanda yake fitowa yana maida musu raddi sai ire-iren su Bube. Don haka a bar kowa ya ci karen shi ba babbaka. To amma babban abin tambaya a nan shine wanda zan muku. Ku masu kallon mu da sauraron mu, menene ra'ayinku game da wagga badakala da ta fito ana yi ta zage-zage? Muna fata Allah ya rufe mana asiri ya sa mu dace. Vive le Niger.
Bube, na rantsi da girman Allah gaskiya ta Shubar ya fito ya faɗa ma wadda har yanzu ka rasa samun mai faɗa ma ita. Wallahi wannan magana ta shi koda baka ɗauke ta bai kamata a ce ka fito za ka yi ta zage-zage wai wata hayya wata gaskiya ta ya fito ya faɗa ma fili falo. Yau duk masu cewa Bube kana burge ni kana waye, na rantsi da girma Allah babu wanda zaka kwakwaba mu uban shi ko ka ce ka ta caduwa na kake ka taɓa cin uwar shi ma a caduwa. Na rantsi da girma Allah ya gamu da kai cikin kwana bai ce bakin ka ba. Wannan asalin gaskiya ne, kakka damu da ayyukan da ya ta yi, gashi nan dai ya yi auren shi bawa Allah. Amma wannan gaskiya kana so da baka so gaskiya ce ya faɗa ma, in baka iya komi ba bai kamata a ce ka fito ka mai raddi ba. Wallahi wallahi gaskiya ce, kuma ka ɗauki gaskiya. Kakka hito irin su ƙaru na irin kahiran nan na da babu wanda ya isa ya faɗa musu gaskiya. Bube na kai ɗan adam na baka rayawa ba kashewa, iyakaci baki abin da kake yi sai dai ka fito kai zagin nan. Wallahi gaskiya ce ya faɗa ma, babu wanda za ka yi ta caɗa ma uwar shi bai rama ba. Asalin da ayi magana ka ce in dai mutu ya zagi ƙasar ka Nijar, kai na irin waɗannan al'amura duk suna ke jawo ana zagin ƙasa fa. Wani bai da niyyar zagin, na rantsi da girma Allah dan dai ya samu wani abin da yake so.
Zai fitowa ya zage ta, ya san kai dole za ka tamsa, kuma in ka tamsa dole al'umma da yawa za su gani. Wannan ya kamata ka sa shi a kwakwalwarka. In gaskiya ta biyo kan kowa a faɗa mai ita. Gaskiya ce ya faɗa ma, kawai ka ɗauki gaskiya. Yau ka tsaya ka yi ma kanka tunani. Yau 'ya'yanka in suna ganin wannan zagi ana cewa ubansu na, tsakani da Allah da mi za su alfahari? Ga G-Fresh nan na Najeriya ana ganin haukashi, na rantse da Allah Bube ya ka hankali. Saboda duk ɓarta yadda ya da sarɗan da ya kai bai hitowa yana irin waɗannan zage-zage. Kai kuma ka kana yin su, babu abin da ɗan ɗa zai alfahari da shi wannan wuri. Kenan ka yi ma kanka aniya, in yau ka mutu wani ba zai iya gane ka sai an kwatanta mai. In an ka ce mai Bube ya ce wani Bube, sai an ce ina wannan wanda ya ce caɗuwa na kake, na taɓa cin uwarka yanzu haka a caɗuwa. Wannan ɗabi'a taka ba ɗabi'a arziki ta ba. Bisalam, ina ma laifi ka yafe min, amma wallahi ka gyara.
Ubanka ya kabura mu uwa te shege dan asara tsinannu ko an ga ɗiyan zina wa an ga an bana maka.
Bube, kai daƙiƙi ne kuma Nigerian kare ne suka ɗauke ka, baka da aiki sai habshi. Kuma ka nuna min cewa da lalle kai jahili ne kai. Na rantse da Allah, doguwar lakwal, dogon karatu ba ƙaramin amfani gare shi ba. Ni da kai ke magana homme à homme, me haka hito ka kawo magana umma, magana gyatuma mamsi, ka kawo magana iyalai na, magana matata, wannan da kote ne. Sannan ni magana da na baka gaskiya ne nake gaya maka, kuma dole sai na gaya maka gaskiya. Parce que contenu da kake yi ba contenu ba ne. Yau ba tarbiyyar Nigerian ba ce a zo ana a sha bisa media. Mu Nigerian da ladabi da biyayya aka samu. Duk wanda aka sani Nigerian ba a san shi da a sha ba zahiri, bale har yayi to duniya gaba ɗaya na ganin shi bisa social media yana magana gindi gindi kaza kaza. Buba, ka canza rayuwa da girmanka da gemanka da tsuwarka, hurhura ce zaka shiga. Na rantse da Allah, gaskiya sai na gaya maka ita, kuma duk Nijar da ka da ka so baka da masoyi iri na. Da kake cewa babu abin da ban yi ba kaza kaza, bara aiki da abin da ni yi aiki da abin da nake gaya maka. Kuma ni aikin da ni aikin ilimi ne, masu ilimi ne ke gane aiki na. Kai baka iya gane aiki na parce que niveau ka il est très bas, ba sama yake ba. Ni da kake gani, je suis en classe de licence, master ne zan yi. Je suis pas un délinquant, le pays compte sur moi. Kai kuma ina ce ma, je peux pas te dire un enfant de la rue, mais tu es un mal éduqué. Baka samu éducation ba, Bube. Kuma ba zan ma uwarka sheri ba cewa bata baka éducation ba. Ko ba gaskiya ba? Da kai to ka zagi uwata, ina ai zagin ka in rama. Ina aika maitan da ta yi da komi da komi da mutanen da ta ci. Me ban yi shi ba, duk da video ta tsohuwa na yi ta. Me duk na ce ka gyara, ka to bisa media talman ke kai kare ne, habshi ne aikin ka, ka to kana ta habshi kana zagi na. Sannan da kake magana ku akan Cani kuna aika kaza kaza, Cani n'est pas fier de toi. Abin da kake yi Cani bai ma kallo. Cani yana TikTok, yana ganin ka, yana gani na. Mu da muka je muka ga shi yin ka ne muka yi. Tun daga Kwatano ka zo har Niger, ko planton baka gani ba, ko planton baka gani ba. Ni da kai na sele baka samu gani ba a plus raison ka ga su wani maire nan ko gouverneur. Bale kai aka ce maka ganin shugaban kasa hauka ne, ko jahilai irin ku ne ke zuwa ganin shugaban kasa. Daga na ce ka gyara bidiyo kanka ka sa ka wallahi kai sai ka gyara. Duk ini na rantse da izi 60, chaque jour kana da deux vidéos. Da iskanci ƙananan yara aka ce maka suna kallon ka. Yau yara 'yan 10 ans suna da salula. Dubi commentaire vidéo da kamun commentaire, ils sont contre toi. Sun karanci gaskiya ne nake gaya maka. Gaskiya ne nake gaya maka. Haka zo kana kiran shugaban ƙasa, kana kiran tsinin tsinin, kana ya ma ake cewa kiran al'aurar uwayen mutane kaza kaza, ka ce shugaban ƙasa ya ganka. Dibi tsuwa ka tsuwa, kana son ka kwarari shekara 50 ga hurhura. Ɗan karen mai kama da alade da wani tumbin ka nan da wata kumburarren huska. Mu za ka gwada ma kumatu? Mu da muka ga kulumbutu, mu da muka ga kulumbutu. Ka shiga taitayinka. Ni ba zan zagi uwarka ba, ba zan zagi ubanka ba. Mai conseil sai na baka shi, sai na haura ka bisa hanya, sai na haura ka bisa hanya. Merde, impoli. Sai ka gyara tarbiyyar yara ka ɓata ta.
Ana ta zagin shugaban ƙasar mu, ana ta harkar ci gaba, ana ta hanyoyin Nijar, baka taɓa zuwa kai magana Joe Biden. Yanzu ana baka kuɗi kana hito kana so kai critique mu da ke défendre in ƙasar mu, mu ƙasar mu ce muke karewa. Ba uwarka ba da Allah ya ɗibe mata albarka. Wannan yariya an saka si kake da ita, ka ce ka ba wani, babu inda bata kwana manya mai. Amma da kai arme ma sai da muka ce maka Allah baka zaman lafiya.
Saboda kai yanzu ne kai yanzu kai ana ba kuɗi, duk wani ɗan tarayya na zai ba da kuɗi ya sa wani ya zage ni, na tattara mu oye bura. Na rantse da Allah da Annabi ina cin uwan mutum kwanan nan. Ban shiga harkar mutum. Babu wanda baka zaga cikin Nijar ba. Shege dan asara. Kana bin gidan karuwai, kana bi kana ce musu nawa ake. Kai da kake gwada mutane da ake zuwa gidan karuwai ma a cikin TikTok.
Mai bakin nan naka wari, ka zan buras dan Allah. Har ta cikin salula ana jin ɗoyi ɗoyi. Wallahi na kasa cin abinci tun da na ga hoton nan, tsika jikina ma ce ke tashi. Haka kike hitowa media da Allah, haka na kayan kai to kai zagi, ka zan buras ga su, na so maka alhorma ta Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. En tant que ɗan uwan musulmi, ta ina zan turo maka su, wace bisa ke aiki da su, ga su, ka zan buras dan Allah. Ka zan buras ne. Haka hito kana zagin kaza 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 kaza. Kuma ni ina, ni ban ka magana Cani ba, ban ka magana Niger ba, ni kai ne na kawo, sai ka gyara. Salim alim ne na zo, ni ban zo da rigima ba. Ban zo da rigima ba. Duk ini sai na shiga bidiyon ka na gani ka yi buras ko baka yi ba. Bakin ka kuwa kana ɗauka alhakin ta gida wallahi. Allah ya ƙara mata hankuri, madan ki hankuri a ci gaba. Kaddara ita wannan ki acceptanta. Ga su, ta ina kake son a turo maka? Sannan na lon mai ga baka sako na ku ya ga mun ka kira ka bada hankuri, ka bada hankuri, na ce mai ba hankura. Abin da yasa ka zage ni, ya ce ba hankura, gaskiya mun fara ga maka, ai ya kawo maka sako ko voilà. Ƙarya kake, ƙaramin ɗan iska, babu sulhu. Ni na wuce inda zan zo in yaƙin kwana 3 da kai, na wuce nan wajen. Ni inda kama na kama ni sai an cimma guri. Tanke baka shiryu ba, ni ma ban bari. Wata guda ne gare ni, ina nan ina sassaƙon ka. Duka kwana 3 buba ka yi saranda. Ba wani lon mai ba wanda ya shiga tsakani na da kai, wace boulangerie. Kowa ya san ka ji tsoro, ba kaka ba da maza, ba girman ka bane. Daga fara wasa shikenan sai ka ce kowa shiga hanyar shi. Na rantse da Allah sai ka bar zage-zage. Ni na wuce inda zan yi to media in ce a bari, a ƙi bari. Yaushe ka ware TikTok baka isko mu ba? Ni ne na bubuɗe muku ƙofar da kuka ware TikTok a kuna gaya mutane magana. Ɗan karen mai warin baki, baki kamar masai. Kai tu ni dibo ne. Na ran ma na rantse da Allah da ya halicce ni, da girman ka da gashin geme. Kai wai surukanka ya suke yi, surukanka ya suke yi? Shine gaban mamaki. Kai dai surukinka ko tu zai kashe shi, na rantse da Allah da ya halicce ni. Ka ce min wai shekara 5 kai, wace mata za ta zauna da kai aka shekara 5 kana a sha? Ni ban ka magana Cani ba, kana son ka laƙa Cani, ka ce ku Nijar kaza kaza, dawo ni zan nuna maka ni ko ga Cani na hika daraja, na hika valeur. Zan kawo, zan nuna maka fan ɗinka. Kai da ka zo burin ne ka yawo to baka ma bi kotan fare ba, hanya ce ka bi ka kewayo ka dawo. Mu aka ce maka warin ka ne. Tai tambayi wayanda suka yi labasanni, kai duka wace ne ka zo labasan nan sai da ka samu garanti. Sai da ka samu garantin an zamu. Wai Cani kaza kaza, daga yau sai yau. Na wuce ni inda zan maganta a maida mun ƙaramin ɗan iska. Wai ni zan hito in gai ka maganta. Daga yau in na ƙara bidiyo kai bidiyo ma kamar répondre ka shiga uku, ba bidiyo biyu bane zai kuma ga ini bidiyo huɗu impoli mal éduqué. Kuma daga yau cours zan fara baka leçon ka ɗauka a ligne. Tunda baka yi lakwal ba sai ka yi rattraper impoli. Samun post mara.